Gaba ɗaya ba gaira ba dalili sun zo sun samu a wani yanayi wanda ba shi ne ba. Kasuwancin Kano ya gurɓace, ya tafi wani yanayi wanda ba shi ake so ba.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin kotu.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya. Za a
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da ibtila'in da ya faru a jihar mu ta Kano da jihar mu ta Jigawa da kuma karamar hukuma ta Nasarawa da Ringim. Alal haƙiƙa gaskiya mun ɗan samu kanmu a cikin wani yanayi na takaici da kuma na ibtila'i da ya sami mu tun daga kan jagororinmu na jihar Kano masu jam'iyyar kayan gwari, waɗanda suke ganin waɗanda ba su isa ba su ne isassu. Su kullum suna duba cewar su ne suka sani, kai baka sani ba. Su kuma ba su san komai ba, don duk wanda ya riga ya wuce ka, ya riga ya wuce ka. Magana ake ta Kano, duk wanda yake a Kano ya san me yake faruwa a cikin jihar Kano. Waɗannan mutanen sun zo sun rikirkita kasuwancin Kano, sun rikirkita mana Kano gaba ɗaya ba gaira ba dalili sun zo sun samu a wani yanayi wanda ba shi ne ba. Kasuwancin Kano ya gurɓace, ya tafi wani yanayi wanda ba shi ake so ba.
Wane irin yanayi ya shiga?
Yanayin da ya shiga shine yanzu 'yan kasuwa ina gaya maka ba sa shigowa Kano sayayya kaya. Saboda me? Saboda kowa tsoro yake gani yake wannan rusan da aka yi kamar in ka zo ƙwace maka kuɗi zai dan barayi sun ƙaru a Kano. Duk da dai na ji alhamdulillah kotu ta zo ta ce waɗanda aka zo aka rikita ɗin nan har aka fasa wani kai, an ce a biya su diya wajen miliyan 2. Dodon na san ba iya biya za su yi ba, amma dai Allah ya saka musu. Kuma magana ta jagora na jihar Kano, jagora na ƙasa, jagoran al'ummar jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Allah ya mai ni'ima wacce ta fita wancan. Duk wanda yanzu zai zo magana siyasa ko magana jam'iyya a Najeriya ko a jihar Kano sai ka durƙusa Baba Ganduje.
Me dalilinka?
Dalili na shine shugabancin jam'iyya Allah ya tabbatar masa. Shi ba shi ya buƙace yake so ba, Allah ya bashi kuma aka bashi.
Amma ai shi minista ya fi so.
To ai shugaban jam'iyya fa minista, ko baka sani ba?
Amma kuma shi ai can ya fi so ai.
A'a, ai duk inda ya samu alkhairi ne gare shi. Kuma mu addu'ar mu kullum duk abin da yake alkhairi Allah zaɓi mana. A taƙaice tunda na baka take na cewar tsohuwar jiha nake wakilta, zan tsallaka jihata kuma jihar mu jihar Jigawa. Da farko ina gaida jagoran jihar Jigawa, jagoran ƙaramar hukumar Ringim, mai gidanmu kuma kayi wa wanda ka sani, kayi wa wanda baka sani ba, Alhaji Isa Muhammad Gerawa. Allah ya saka masa da alkhairi. Mai girma gwamna Dan Modi ya tallafa wa talakawa, ya siyar musu da taki na 36,000 akan naira 16,000 shida. Jagoranmu a jihar Jigawa a jam'iyya da kuma Gerawa Alhaji Isa, shi kuma yanzu ya zo ya yi announcing ɗin cewar shi zai sayar da taki a ƙaramar hukumar Ringim akan naira 10,000 goma, kuma baya so wannan takin ya tsallaka iya cikin ƙaramar hukumar Ringim, saboda yayi yana yi. Mu muna alfahari da Alhaji Isa Muhammad Gerawa a matsayinsa wanda ya masa arziki, mai dukiya, ba baƙin ciki, ba hasada. Na ƙasa sun samu, na jihar ka sun samu, ballantana 'yan garinka. Saboda shi har kullum burin da yake baya so ya ga matasa a zaune ba sana'ar yi, ba aikin yi. Ina za ka nemar wa matashi aikin yi? Daga ina kake nemar wa matashi aikin yi? Me kake yi nemar wa matashi aikin yi? Allah ya saka masa da alkhairi. Ka je ka ga abin da yake faruwa yanzu haka, ƙauyuka ake bi a cikin wannan yanayin da ake buhu buhun shinkafa ake rubi, ƙauyuka ƙauyuka ana raba musu. Iba ake Kyauta ake raba musu Alhaji.
Kyauta yake raba musu?
Ba maganar wani ko tunani baka sani ba, on expect za a je a baka. Ba a san baka san za a kai ma ba, za a kai maka, za a baka. Saboda haka Alhaji Isa Muhammad Gera, duk wani ɗan siyasa da yake jihar Jigawa yanzu, da waɗanda suke adawa da shi da waɗanda ma ba sa adawa da shi, dole su yi mar addu'a, saboda shi hantsi ne leƙa gidan kowa, ko ina shiga yake.
Amma na ga shi ɗan kasuwa ne.
Ɗan kasuwa ne.
To me haɗin shi da siyasa?
To in na koma baya, ai abin da nake so ka fahimta, ai mu yanzu Alhaji Isa Muhammad Gerawa ba ma a Jigawa ba, a Kano ma mu yafi masu kuɗin Kano. Ba dan komai ba, saboda yanzu wa kake da shi wanda yake da yawan kamfanoni a Kano wanda talaka sama da mutum 100,000 suke cin abinci a kamfanukansa? Akwai Gerawa Oil Mill, akwai Gerawa Global, akwai Gerawa Contractor, akwai Gerawa Electric. Kowanne yana existing a yanzu haka, kowanne aiki ake ba dare ba rana, ma'aikata ake yi ba. Kuma mafi ƙanƙantar salarin ma'aikaci a kamfanin Gerawa Shine naira 40,000. Ɗan shara naira 40,000 yake ɗauka. Kuma a watan duniya a sati ɗaya kawai zai je aiki. Alhaji, a wanne kamfani ake irin wannan aikin? Baka da shi. Saboda haka ba abin da za mu ce wannan bawan Allah sai dai Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya ƙara dukiyarsa albarka. Saboda har kullum wannan mutumin da kake gani yana samun sale, ko ba dan Gerawa ma dan Moɗi ma ba zai samu inda yake ba. Allah ne ya kawo dan Moɗi, amma Gerawa shine sanadiya. Duk wani abu da ka je ka kalli kamfen ɗin da gwamnoni suka yi a Najeriya kakaf, na kalubalanci kowanne gwamna, ba wanda ya kai dan Moɗi kamfen da ya da motoci luxurious wanda baka tunani da ita dan Moɗi ya kamfen.
To a ƙarshe wani kira kake da shi?
27 local government da ya kamfen.
A ƙarshe wani kira kake da shi?
To kiran da nake da shi, ina kira da dukkanin wani ɗan siyasa na jihar Kano da na jihar Jigawa da a cire baƙin ciki, a cire ƙyashi, a cire mugunta. Idan Allah ya mutum ni'ima, ka bar wannan gambur, ka bar shi. Allah ne ya man ni'ima, shi ya masa, shi kuma zai masa.